أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shanai da ainihin malamai da sharifai, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da asraru na wato suratul Kausar, inna a'ɗainakal kausar kenan zuwa ƙarshe. Surka ne mujarrabai bi iznillahi ta'ala, muka ce bari mu kawo kaɗan daga ciki insha Allah saboda amfanan ɗan uwa almajirai da kuma fatan addu'an kirki daga mutanen kirki. Bismillahir rahmanir rahim. Fa'ida na farko, ana karanta suratul Kausar ƙafa 5555 a cikin sati ɗaya ake karantawa kenan. Ana samun taburman karauni sabuwa, a kai ake so a yi wuridin, wato za a zauna a yi wuridin. Bayan an gama sai a sami kaza fara. In an gama wuridin sai a samu kaza fara guda ɗaya a yanka, a gasa, a bayar da shi wato sadaka. A rarraba wa yara kenan sadaka, saboda Allah, saboda Allah za a yi sadaka har zuwa sati ɗaya. Wato yanda za a yi aikin, duk ranar Lahadi za ka fara. Bayan gabatar da Miftahul Amali za ka karanta iza ja'a, inna a'ɗainakal kausar ƙafa 5555 a kan taburman karauni, taburman kaba kenan. Bayan ka yi wannan karatu na wannan rana, to sai ka samu zakaran ka yanka ka yi sadaka. Washe gari ma in kai za ka samu zakaran ka yanka ka yi sadaka. Har in kazan dai kaza fara. Haka za ka yi har tsawon sati ɗaya. To bi iznillahi ta'ala kowane irin buƙata ne aka yi wannan aiki a kai, ana samun natija insha Allah, ko babba ne ko ƙarama ce. Wannan mujarrabi ne insha Allah. Lalle insha Allah. Sai kuma fa'ida na gaba shine domin samun arziki cikin saye da sayarwa, wato kasuwanci kenan. Ana rubuta suratul Kausar ƙafa ɗaya a kan allo, allon ƙarfe. Idan aka zo wajen ɗamas hannu na wajen inna a'ɗaina, wannan ɗamas hannu sai a buɗa. Idan aka buɗe wannan ɗamas hannu sai a sanya buƙatar da ake so a ciki, wato abin saye da sayarwan. Kamar misali shinkafa kake sayowa ka sayar, sai ka rubuta shinkafa a ciki. In ma wake ne ka rubuta wake a ciki. Yauwa, sai ka ɗaura a kan garwashi, sai a zauna a yi wuridin, a yi wuridin ƙafa 8513. Za a fara, wato za a fara aikin ranar Lahadi a ƙare ranar Asabar. Da ranar Asabar ake ƙarewa, kuma ba wai kullum za a yi wannan ba. A'a, sati ake so a yi, wato a yi baki ɗaya. Wato a sati ɗaya ne ake so a yi wannan wuri adadin da muka faɗi. Ba wai kullum sai ka yi har tsawon sati ɗaya ba, a satin dai ka haɗa wannan adadi. In an gama, bayan ka gama sai a sami wake a dafa a yi sadaka ko wato abin da ya sawwaƙa.
Ayar ɗin shine, wato suran shine inna a'ɗainakal kausara fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ɗamasa hannun nan ake buɗewa a sa suna insha Allah. Sai kuma fa'ida na gaba, bi'iznillahi ta'ala. Fa'ida na gaba shi kuma yanzu za mu yi bayanin shi shine domin, wato domin neman jalabi akan kowane abu, ana karanta Suratul Kausari ƙafa 9313. Ana so a wato fara ranar Lahadi, a ƙare ranar Asabar. Ana so a sa fararen kaya, a samu turare mai ƙamshi a fesa a jiki da ɗakin da za a yi wuridin. In an kammala, sai a roƙi Allah abin da ake buƙata. A sami abin da ake buƙata a samu, a sami wato gurasa a haɗa da zuma a bayar sadaka. Allah zai biya buƙatan tare da abin da ake so na alkhairi insha Allahu ta'ala. Sirri ne mujarrabi, Allah ya ba da ikon jarrabawa. Sai fa'ida na uku, domin samun ɗa, wato domin samun ɗaukaka a wajen aiki ko kasuwanci, ana karanta Suratul Kausari ƙafa 11,111, wato ai ƙashe kenan. Sai a sami turare mai suna Kafin Kafi, sai a shafa a hannu, sai a shafa a hannu, sannan a fara aikin. Ana so a gama cikin kwana 9. Eh, ana so a gama cikin kwana 9, amma lallai ranar Lahadi ake so a fara yin aikin. A sami abinci, wato sai a kammala ranar Asabar. Idan an kammala sai a sami abinci a dafa, a yi sadaka, a yi sadaka, a yi kamar sau uku. To duk sanda aka gama sai a roƙi Allah buƙatar da ake nema. Buƙata kowane iri ne aka ce, aiki ko kasuwanci ko neman ɗaukaka akan wani abu insha Allah. Wato za a yi aikin da a maimaita shi sau uku kenan. Eh, insha Allah. Sai kuma wato fa'ida na gaba. Fa'ida na gaba, wato fa'ida na biyar kenan. Don neman buɗi akan wasu al'amura, buɗi kowane iri akan wasu al'amura, ko misali istihara ko fatahi na al'amarin da ya shafi kuɗi ko neman arziki ko duk wani abu dai da ya shafi buɗi. Ana karanta Suratul Kausar ƙafa 999 tare da Asma'ullahil Husna dukkansu gaba ɗayansu za a karanta duk lokacin da aka karanta Suratul Kausari ƙafa 100, sai a karanta Asma'ullahil Husna gaba ɗayansu har sau bakwai. Haka za a yi har sai an gama adadin, har sai an gama adadin nasu, wato na Suratul Kausar ɗin, wato 999. Ana farawa ranar Lahadi a ƙare ranar Asabar. Bayan an gama, a sami ƙuli-ƙuli guda 99, a yi sadaka, a maimaita sau biyu ko uku. To buƙata zai biya bi'iznillahi ta'ala.
Sirri ne shi ma mujarrabi insha Allah. Sai kuma fa'ida na gaba, domin wato fa'ida na gaba don neman abin hawa, wato abin hawa, mashin ko mota ko wani abu da ya danganci abun hawa. A yanda ake aikin shi ne za a yi nafila raka'a 11. A kowace raka'a za a karanta Suratul Kausari ƙafa 111, 111, amma kowace tare da Fatiha, Fatihatul Kitabi. Bayan an yi sallama sai a roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala irin buƙatar da ake nema. Mota, wato mota ce ko mashin ce makamancin haka. In an gama sai a yi sadaka da abin da ya sawwaƙa. Insha Allahu za a ga biyan buƙata cikin gaggawa. Wannan ita ce ayar, shine inna a'ɗainakal kausara fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kuma wannan sirrin mujarrabi ne insha Allah. Sai kuma wato ainihin sirri na gaba, bi'iznillahi ta'ala, shi kuma domin neman mallakar gida, neman mallakar gida waɗanda suke gidajen haya kenan. To in suna so su mallaki gida ko kuma ka mallaki shago ko kuma ka mallaki fili, to yanda ake aikin shi ne za ka wato ana karanta Suratul Kausari ƙafa 113, 113 adadin mursalina kenan. Kullum har wato tsawon kwana 21. In an gama sai a yi alwala, a yi sallar nafila raka'a 11. Za a karanta Fatiha, bayan an karanta sai a karanta Suratul Kausar ƙafa 11 a kowace raka'a. Bayan an yi sallama sai a roƙi Allah buƙata, wato mallakar muhalli da za a zauna, insha Allahu ta'ala buƙata zai biya. Wannan sirri shi ma mujarrabi ne. To alhamdulillahi ‘yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen wannan fa'idodi na wato Suratul Kausar. Kuma insha Allahu duk waɗanda suka yi, to muna kyautata zaton samun natija cikin gaggawa bi'iznillahi ta'ala. To ‘yan uwa, kada a manta da sharing na bidiyoyinmu da ainihin danna liking. In kai baƙo ne a wannan channel namu, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Kuma ‘yan uwa, kada a manta abubuwan da muke haɗawa muke saidawa da kanmu, kamar sabulaye na jalfu wanda yake maganin mayu da iska da karya asiri kowane iri, da kambun baka da tsafi kowane irin da ya shafi na aduwai. To insha Allahu yana yi sosai kuma an jarraba shi kuma yana da hayaƙi. Sannan muna haɗa zobuna, muna haɗa zobuna daban-daban, asali wato ingantattu ga duk masu buƙata insha Allahu. Za ku ga nan irin zobunan nan duk da muna ɗaɗɗaurawa a yawanci bidiyoyinmu saboda kada a manta. Zobuna ne daban-daban wanda suke aiki ta fanni da dama insha Allahu. Gefen jalabi, gefen dafa'i, gefen wato ɗalisiri, gefen mallaka, gefen ɗaukaka, duka dai akwai su. Sannan muna haɗa magunguna daban-daban na cututtuka kuma muna bayarwa. Sannan muna ba da tsarin magunguna da ya shafi Islamic herbal insha Allahu, na kayan mata ko wasu abubuwa daban na gefen magani insha Allahu. Sannan muna jinyoyi da ya shafi iska da kuma shi kanshi karya asiri Da sauransu insha Allahu ta'ala. Kuma kada ku manta 'yan uwa, muna sayar da turarukan ayyukan almajirai. Kowane iri da ake da buƙata an tambaye mu akwai za mu ce akwai, in akwai, in babu za mu ce babu biiznillahi ta'ala. Amma dai turarukan ayyuka yawanci ingantattu muke kawowa sahihai, waɗanda suke siya wajen mu sun sani insha Allahu. To a nan za mu dakata 'yan uwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi.